Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya wa komai ajali, ya sanya wa komai lokaci, kuma kowane abu yana da iya lokacin da aka ɗeba masa. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, bayan Allah, kowane abu da kuka gani a duniyan nan na Allah ne ko mallakin Allah ne. Don haka bai kamata wani ya ɗora wa kansa damuwa game da al'amarin duniyan nan. Duniya da lahira duka na Allah ne. Bai kamata wani ya ɗora wa kansa damuwa akan abin da zai samu ko ya rasa ba, domin abin da ka samu daga Allah ne, abin da ka rasa ma daga Allah ne. Ko bai kamata wani ya ɗora wa kansa damuwa akan abin da zai zo nan gaba ba, wanda yake ɓoyayye ne, babu wanda ya san ko menene shi sai Allah, kuma daman na Allah ne. Abin da ya kamata mu ɗaukar wa kanmu shine damuwa game da abu guda ɗaya, shine yaya za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu, yaya za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya mai da mu mu zama nasa. Duk mutumin da Allah ya yarda da shi ta hanyar ya yi abin da zai jawo masa yardar Allah, to Allah zai mai da shi nasa, kuma zai masa maganin duk wata damuwarsa, zai kuma wadatar da shi daga dukkan abin da yake jin tsoro ko abin da ya rasa. Al'amarin gobe yana hannun Allah, kuma duk wani abu yana faruwa ne ya zartu, ya samu ko irasu gwargwadon abin da Allah ya kaddara ko ya hukunta. Komai Allah ya riga ya rubuce shi a cikin Lauhul Mahfuz tun kafin a halicci kowa, a halicci komai. Allah ya rubuta komai, ya tabbatar da shi, lokacin da abin zai faru da lokacin da abin watakila ƙarshensa zai zo. Wanda ya samu irin wannan imanin a cikin zuciyarsa ya samu sinadari na zaman duniya, ya samu makari wanda yake gusar da damuwa da baƙin ciki, kamar yadda Ubangiji Ta'ala ice babu wata musiba da take samuwa ko take faruwa a sama ko a ƙasa ko ta faru a kan kanku face wannan abin yana nan rubuce tun kafin a halicci wanda abin ya faru a kansa. Kuma wannan abubuwa ne wanda suke masu sauƙi a gurin Allah, kuma Allah ya yi haka ne ya kuma sanar da ku domin kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya fice ku, sannan kada ku nuna ɗagawa da jiji da kai akan abin da kuka samu, domin Allah baya son mutanen da suke nuna isa, suke hura hanci saboda wani abu na duniya. Wannan ayar, kamar yadda malamai suka ce, ta tattarar da duk wani abu wanda yake faruwa a wannan duniyar, mai daɗi ko marar daɗi, ƙarami ne ko babba. Sai dai irin wannan tunanin da irin wannan fahimtar ba kowane hankali ne ike riskarta ba. Wasu hankulan ma da wasu zukatan ruɗewa suke yi idan an zo ana maganar alqada'u wal qadar. Kuma duk abin da Allah ya rubuta babu wanda zai iya tarewa sai abin ya faru. Duk abin da Allah iso i faru babu wanda zai hana faruwarsa. Ka samu irin wannan aƙidar, ita ce za ta sa zuciyarka ta huta, ita ce za ta sa hankalinka ya kwanta, ita ce za ta sa al'amuranka su dinga tafiya daidai wa daida, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Duk wani abu marar daɗi wanda ya faru ko isamu wani ko isamu wasu, haka Allah ya hukunta. Duk wanda ya imani da Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. Babban malamin tafsiri Ibnu Kathir rahimahullah yace wannan ayar abin da take nufi, wanda duk wani abu marar daɗi ya same shi kuma iyadda ya gamsu cewar haka Allah ya hukunta, kuma i haƙuri, ya nemi lada gurin Allah, i miƙa wuya ga ƙaddarar Ubangiji, to Allah zai ɗora zuciyarsa akan daidai, kuma Allah zai musanya masa abin da ya rasa da daidai shi ko abin da ya fi shi. Sannan Allah zai sa ya sami yaƙini, ya samu sukuni a cikin zuciyarsa. Don haka kuskurenmu ko yin daidai ɗinmu wajen abin da muka zaɓa Ko muka ce muna so, ko muka yi fata, ko muka yi masa zato na alheri, da kuskuren namu da daidai ɗin namu, shi ma ya faru ne bisa abin da Allah ya ƙaddara. Shi sa wani malami da ake cewa da shi Tawus yake cewa duk abin da ka gani yana faruwa ne bisa abin da Allah ya ƙaddara. Kuma ice ya ji irin wannan maganar daga wajen sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Amr, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa kowane abu yana faruwa ne bisa ga yadda Allah ya kaddara, hatta kasawa, hatta mutum ya zama mai wayo, hatta mutum ya ga yayi wata hikima ya samu wani abu, wannan wayen naka sai Allah ya ga dama zaka zama mai wayo. In bai ga dama ka zama wayo ba sai ka zama daƙiƙi, ka kasa gane komai, ka kasa fahimtar komai. Shi sa Ubangiji ta'ala ice mu, in ji Allah, kowane abu mun halicce shi ne bisa kaddara. A wata ayar yake cewa kuna da abin da kuke so, amma wannan abin da kuke so ba zai samu ba sai idan Allah ya so i samu. Wannan shine zai nuna maka ikon Allah, zai nuna maka hikimar Ubangiji, zai nuna maka ƙudurarsa. Duk abin da kaga ya faru sai idan mashi'a ta Allah ta rigaye shi. Wannan ko bai ci karo da cewar Allah ya sanya wa ɗan adam abin da yake so ba, ya sanya masa zaɓinsa, ya kuma baka dama ka zaɓa, ya baka dama ka ƙi ko ka ƙyamata. Amma duk waɗannan abubuwan da Allah ya sanya mana ba sa yiwuwa sai gwargwadon yadda Allah ya hukunta mana. Wannan babi ne mai zurfi a cikin babin alƙada'u wal qadar, wanda malamai wasu har tsoro suke ji su kutsa cikin magana akan alqada'u wal qadar saboda hatsarin da ke cikinta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan yayi wa sahabbansa bayanin cewar ko meye ma zai faru ko za a yi shi Allah ya gama rubutawa, kawai lokaci ake jira. Sai sahabbai suka ce to me yasa za mu wahalar da kanmu wajen aiki, tunda an san wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, wani zai yi arziki, wani zai talauci, wani zai rashin lafiya, wani zai samu lafiya, wani zai tsawon rai, wani zai ba zai jima ba. Me yasa za mu wahalar da kanmu? Sai Annabi yake cewa i'malu, ku je ku yi ta aiki, wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa hanyar da kaga ya bi ita ce hanyar da aka sahale masa ita. Hikimar kawo wannan bayanin a irin wannan lokacin da ya rage mana kwana 9 a tafi aje a yi zaɓe na shugaban ƙasa. Muna jin labarin da yawa sun ce mun yi fushi saboda a baya mun yi sannan ba mu ga abin da muke so ba. Ba lallai ba ne ka zaɓa ka samu abin da kake so. Wataƙila abin da ya faru kai kana tsammanin matsala ne akan kanka, amma alheri ne a gare ka. Wataƙila kana da wasu kurakurai, Allah ya yafe maka. Wataƙila darajojinka ba su kai ba, Allah ya ɗaga maka darajarka. Amma fa ba kowa ne zai samu wannan ba sai mutumin da ya sallama wa Allah kuma yi haƙuri. In ka ji daɗi ka gode wa Allah, in ka shiga wahala ka gode wa Allah kuma ka nemi taimakon Ubangiji. Don haka a wannan yanayi wanda ya haɗu da abubuwa guda biyu, zaɓen shugaban ƙasa da kuma canjin kuɗi, wanda duk inda ka zauna zancen da ake yi kenan. An ƙara ba a ƙara ba, za a ƙara ko ba za a ƙara ba. Wasu sun haɗa kai suna faɗa da su da shugaban ƙasa, wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Duk wannan bayanin mu ba mu sani ba, ba kuma za mu iya ganewa ba. Sai dai mu kakkaranta wasu abubuwa da muke ji a bakunan wasu abubuwa, mu har haɗa mu ga cewar wasu da suke faɗa suna yi ne saboda mu ko suna yi don kansu ne. Wasu da suka dage suna yi don mu ne ko suna yi don kansu. Domin ga abubuwa da yawa sun faru babu wanda ya falla da gudu ya je kai ƙara ice mutane na talakawa na suna cikin matsala iri kaza. Shi sa mahawa suke cewa wasu sun tara kuɗaɗe ne kwantena kwantena wanda za a fito da su a sayi ƙuri'a, kuma an ce an canja kuɗi, sun zama yayi, ba su da amfani. Saboda haka shi sa hankalin wasu ya tashi. To wannan wani abu ne wanda yake ɓoyayye, Allah shi ya bawa kansa shina. Amma dai wasiyar da zan yi wa kaina na yi mana a matsayinmu na musulmi shine abin da ya fice ya fice. Kada mu yi bakin ciki akan abin da ya fice. Duk abin da ya fice mu yi ƙoƙarin Allah ya sa ya zama mana alheri. Sannan mu yi tunani akan abin da zai zo gaba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Mi aiki da wasiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wacce ta zo a cikin Sahihi Muslim. Annabi ya ce da sahabbansa, ya gaya mana mu ma kowane mutum ɗai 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 ɗai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yake wannan maganar, ya ce: "Ihris ala ma yanfa'uka." Duk abin da ka san zai maka amfani a rayuwarka ta duniya ko ta addini, yi ƙoƙarin kai kwaɗayin wannan abu. Abu na biyu, wasta'in billah, nemi taimakon Ubangiji. Na uku, wala ta'jaz, kada ka zama rago ka kasa. Na huɗu, in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza. Wani abu ya same ka, kaka ce da na yi kaza da yanzu abu kaza bai faru ba. Annabi ya ce ka ce qaddara Allah, haka Allah ya kaddara, wa ma sha'a fa'al, kuma abin da ya ga dama yake aikatawa. Sai yake cewa fa inna law taftahu amala shaytan, yawan cewa da na yi kaza, da mun yi kaza, da ba mu yi kaza ba, wannan ina buɗe wata ƙofa wacce aikace aikacen shaidan za su shiga cikin rayuwar mutane. Wasiya ta biyu, duk wanda ya kai matsayin da zai yi zaɓe kuma ina da abin da zai yi zaɓe, ije yi zaɓe, kada ya ce na fasa ba zan yi ba. Samun kuskure alama ce ta cewar za a kai ga gaci wani lokacin. Duk mutumin da ga rayuwarsa ina ta tafiya, ina ganin ai ba matsala, ba matsala, ran da ya faɗa matsala ba zai iya fitowa ba. Amma ka yi tuntuɓe, ka fasa ɗan yatsanka, ka taka ƙaya ta soke ka, ka ji zafi, ka bi ta wata hanyar ka samu matsala, wannan zai sa duk sanda za ka yi tafiya sai ka yi taka tsantsan. Inda kana tafiya cikin duhu babu abin haskawa, sai ka nemi abin da za ka haska domin kaka faɗa kwata, domin kaka sartse, domin kaka tuntuɓe, domin kaka gamu da wata matsala. Wannan ita ce wasiya ta uku, kowa i daure ije yi zaɓe. Wasiya ta huɗu, kafin zuwan mu zaɓe, yanzu ya rage mana kwana 9, mu ci gaba da yin addu'a. Allah ya sa in mun je zaɓowa mu zaɓo waɗanda za su kamanta, domin cewar kowa sai ya zo ya zama 100%, wannan ba wanda zai iya wannan, sai dai a kamanta. Mu zaɓo wanda za su kamanta, mu yi addu'a ta farko kenan. Addu'a ta biyu, matsalolin da muka gamu da su, Allah ya sa wanda za mu zaɓa ya zamanto warwarewar wannan matsalar ta zo a hannunsu. Addu'a ta uku, mu nemi Allah ya yassare al'amuran mutanen Najeriya nan tamu. Addu'a ta huɗu ko ta biyar shine mu ba wa Allah zaɓi. Bayan mun zaɓa, mun tantance da kanmu, domin kai da kanka a Hausance ana cewa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Za ka iya gane cewar menene in na yi, ka ajiye son zuciyarka, ka ajiye wanda kake ƙauna, ka ajiye jam'iyyar da kake so, wanda kake jin zai iya kaiwa gaci, ba za a samu matsala ba, sai ka yi ƙoƙari sai ka je ka dangwala masa, kuma ka roƙi Allah, Allah ya sa ka dangwala a sa'a. Wasiya ta biyar, kada mu yadda wani ya ziga mu ko wasu su ziga mu mu yi abin da zai raba kanmu, abin da zai tafiyar da ƙarfinmu da dunkulewar mu guri guda a matsayinmu na musulmi 'yan yanki guda. Domin akwai alamu wanda suke nuna wasu suna son su ziga wasu ko su harzuka wasu a tada tarzoma. Mafi yawancinmu, wasu mu ko fasfot ba mu da shi, wasu mu ko airport ba su taɓa zuwa ba, an kuma sun taɓa zuwa rakiya suka yi, ko jirgin sama ba su taɓa shiga ba. Wani in aka ce da shi an yi kora ana son kowa kafarsa ta kai shi, ko Nijar ba zai iya zuwa ba. Ba ma ko waɗanda suna da fasfot na Najeriya, suna da na wata ƙasar, suna da kuɗi a waje, suna da kuɗi a gida. Idan Najeriya ta hargitse za su iya tafiya su zauna su da iyalinsu. Wasu ma an ce har sun tura da iyalinsu tun yanzu, sun riga su zuwa, saboda in matsala ta faru shikenan sai su ban mu a ciki tsamo tsamo. To Allah da Allah ba zai ban mu a cikin matsala ba. Saboda haka kan mu yadda mu yi abin da zai kawo mana tashin hankali. Wasiya ta shida, mu haɗa kanmu, mu dunkule, mu mance da bambance-bambance, mu haɗu mu yi abin da zai zama mana alheri, mu yi abin da zai ciyar da ƙasarmu gaba, mu yi abin da zai ciyar da al'ummarmu gaba. Wasiya ta bakwai, kakka ɗau makami, kakka goyi bayan wanda zai ɗau makami, kakka farma wani, kar ka goyi bayan wanda zai sa a farma wasu. In kana tafe A cikin koda ayari ne na kamfen wanda kake goyawa baya, in ya ce a ɗau makami, kai kaka ɗauka. In kai da kai amfani da makami ka zub da jinin wani ko ka salwantar da rayuwar wani, da shi wanda kake wa wannan aikin da kai da duk wanda suka taimaka aka yi wannan ko da shawara ne, ranar alkiyama babu wanda zai iya kwance su. Jini, Allah ikan yafa komai amma baya yafa jini. Wanda duk ya zubar da jinin wani, ba Allah ne ya ce a zubar da jinin ba, wanda ka zubar mar da jini, ranar alkiyama zai tashi, in sukansa kai, zai tashi jinin yana tsatsafowa daga jikinsa inda ka soka masa, sai je gaban Allah ya ce, Allah, ga wani nan ya caka min abu kaza a nan na mutu, Allah ga shi can, tambaye shi mene masa. Shi sa wasu daga cikin malamai suna cewa kisan kai kafirci ne, saboda shi ne aikin da aka ce wanda i Allah ya fushi da shi kuma zai dawwama a cikin wuta. Saboda haka suka ce kisan kai kafirci ne, in ji wasu malaman. Duk wanda ya kashe wani haka kawai, haka siddan, saboda kana goyon bayan wani, ko wani ya sa ka, ko kana son ka faranta wani, to ka fada cikin hallaka. Sannan akwai wani abu da mutane suke mantawa, shi jini bibiya ce da shi. Duk mutumin da ya kashe wani rai haka kawai, ba Allah ne ya ce a kashe ba, to ba zai taɓa shi da zaman lafiya sun yi sallama, shi da samun hutu da samun nutsuwa sun yi sallama, har ya koma ga Allah yana cikin damuwa, ina cikin zulumi, bai huta a duniya ba, sannan kuma ya je lahira ba zai huta ba. Wasiya ta takwas, kada mu yadda a wajen zaɓe mu cuci wani, kada a haɗa kai da mu a cuci wani, ko ta hanyar faɗar baƙar magana, ko ta hanyar yin wani aiki da wani zai cutu. Sannan duk abin da zai sa a maimaita wasu abubuwa da suka faru a baya, kan mu yadda a yi da mu. Mun ga yadda aka ƙirƙiri fitinar EndSARS a ƙasan nan, wanda an tabbatar da wanda suka ƙirƙire ta da kuma manufarsu ta ƙirƙirar wannan fitinar. Abin da ya sa wannan fitinar ta ƙi ɗorewa, ta ƙi zarcewa, buƙata ta biya, abu biyu ne. Abu na ɗaya, addu'a ta musulmi. Abu na biyu, jagoranci na musulmi da duk fusatar su in aka zaunar da su ko a masallaci ko a gurin wani taro aka ce da su Allah ya ce, annabi ya ce, suna yin haƙuri. To kada wani ya yi amfani da wannan damar ya ce za a tada fitina, za a tada tunziri a ƙasa. Ƙasan nan dai ita Allah ya zaɓa mana, ita ce tamu. Duk ƙasar da ka je baƙo ne kai. Duk ƙasar da ka je sai ka ji ka gaji da ita, taka kake so. Kada haɗa kai da mu mu rusa ƙasanmu, mu yi abin da Allah ya hana, ya zargi wasu, yukhribuna buyutahum bi aidihim, waɗanda suke rushe ƙasarsu da hannunsu. Kada zafin abin da aka yi maka, zafin damuwar da kake ciki, kada ya sanya ka idan ka ya rufe, ya zama to idan mu a buɗe ike, ba za a yi amfani da mu ba wajen yin abin da bai dace ba. Wasiya ta ƙarshe ita ce wasiya ta 10, mu ƙara dagewa da addu'a ta neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai abu na ƙarshe shine magana canjin kuɗi ɗin nan. Duk wanda ya san yana da kuɗi, ya yi ƙoƙari ya shigar da su ta hanyar da ta dace, ya kai su inda ya kamata, saboda canjin kuɗin nan abin da muke fahimta zuwa yanzu ya zama wani al'amari wanda babu ja da baya a kansa. To tunda abin da baka da yadda za ka yi, kakka zauna kai sakaci. Kada ko mu saurari kiraye-kirayen wasu wanda su suna da yadda za su yi. Wani ya ce da kai, ku bar kuɗinku, idan muka dawo mulki za mu canja muku. To waye Allah ya gaya masa aka yi man wahayi aka ce zai dawo ko ba zai dawo ba? Saboda haka ka yi amfani da abin da kake da shi. Kuma zage-zage da faɗar baƙaƙen maganganu, wala babu abin da suke haifarwa sai zafin zuciya. Tunda wani abin ya riga ya faru, ba kuma mu da magani. Wanda suka kawo abin sun ce su akwai hikimar da ta sa suka yi abin. To ko da ba mu gane hikimar ba, kuma mu mabiya ne, ba mu da abin da za mu iya yi. Kuɗin nan babu wanda yake da kamfanin da zai ce bari in je in bugo na in canja wa kaina kuɗi. Su kaɗai dai waɗannan su ne suke da haƙƙin a su canja kuɗin nan. Saboda haka duk wanda isan yana da hanyar da zai shigar da kuɗinsa, ya je ya shigar da kuɗinsa. Sannan kuma a yi ƙoƙari a karɓi waƙi'i.
Masu ƙananan guraren sana'o'i su yi ƙoƙari su samo ɗan na'urar nan ta cire kuɗi. Kada ka rufe kantinka, kar ka rufe shagonka. In ka rufe, ba wanda zai kawo maka. Za ka yi asarar jarinka ne, za ka yi asarar waɗanda suke zuwa siye da siyarwa a gurinka. To mu yi ƙoƙarin mu samu na'ura. Sannan kowa yi ƙoƙarin ya je ya buɗe asusun ajiya, ya koyi yadda zai tura, yadda kuma zai karɓa. Wannan shine zai sa mu samu hutu, mu samu kwanciyar hankali. Sannan abu na ƙarshe, 'yan kasuwarmu, mu ji tsoron Allah. Kada mu yi amfani da wannan damar wajen tashin farashi. Kada mu yi amfani da wannan wajen tashin farashi. Duk mutumin da ya samu wata dama wacce ya kamata ya tausaya musulmi bai tausaya musu ba, to ranar alkiyama Allah ba zai tausaya masa ba. Shi sa ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Wanda duk yake son ubangijin da ke sama ya tausaya masa, to ya tausaya wa bayin Allah da suke ƙasa. Kaka ƙara farashi, kaka ce tunda an kawo maka tsoho ne to za ka karɓa a kan farashi na ƙasa. Musayar kuɗi da sabo da tsoho, in dai kuɗin Najeriya ne ga baki ɗayansa, in aka ƙara maka ƙwandala ka ba da wani abu, ka ci wuta balbal, ka ci riba. Kuma riba ɗin nan da kuke ganinta, mafi ƙarancin laifin da ake gwada mutum da yayi, in kai ci riba sau ɗaya, yayi daidai da mutum ya yi zina da uwar da ta haife shi sau 70. Kuma Allah ya yi alkawarin sai ya shafe albarkar dukiyar da aka tara ta da riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Haka Allah ya ce. Sai kuma ya ce duk wanda suke cin riba to sun ɗaura yaƙi tsakanin su da Allah. Wa zai iya yaƙi da Allah? To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka sa a yi wannan zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na kirki. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah, muna roƙonka, duk abin da ke cikin wannan al'amari na zaɓe ɓoyayye wanda zai cutar da al'umma, zai cutar da ƙasa, Allah ka daƙile shi, Allah ka dakushe shi. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu yalwar arziki. Allah ka buɗa mana ƙofofi na falalarka, ƙofofin rahamarka. Ya Allah, kakkai fushi da mu. Allah, muna roƙonka ka yadda da mu. Allah, muna roƙonka kai mana rahama, kai mana afuwa, ka shirye mu, ka shirye 'ya'yanmu, ka shirye matanmu, ka tabbatar da mu da su akan shirya baki ɗaya. Magabatanmu, Allah kai rahama gare su. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila